Ya zama malami sai yana da ilimi kuma yana aikata abin da yake da ilimin nan, ya zama yana aikata abin da yake kira zuwa gare shi, to ya sifantu da sifa ta biyu daga cikin sifofin malanta. Sifa ta uku ita ce ar-rabbaniyya. Ar-rabbaniyya, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Ar-rabbaniyya, ya ce rabbaniya, malamai sun maganganu da yawa kan rabbaniya, amma gane za a iya kunsar da rabbaniya cikin abubuwa guda uku. Na farko, ikhlas, kyautata nufan Allah cikin duk abin da ake yi, Allah shi ne masani. Na biyu, bayyanar tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan mutum.
Min ibadihi ulama. Na uku, saukan yaƙini a cikinsa, wato mutum ne wanda ya sakankance tare da Allah subhanahu wa ta'ala, yake da cikakken sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan sanin Allah nasa yake bayyana cikin mu'amalansa da halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu, yake da gudun duniya, ba mutum ne mai kwaɗayin duniya wasu ko abin hannun wasu ba, ba mutum ne mai sha'awar duniya ko mai wato yawon fadanci da rarika wajen ma'abuta duniya ba. To idan aka rasa wannan ko dai wani ɗaya daga cikin waɗannan, to an rasa sashi mai girma na malanta, kuma ba za a kira wannan mutumin malami ba. Mustawa ta huɗu ita ce al-mustawa al-akhlaqi. Al-mustawa al-akhlaqi, wato mustawan halaye da ɗabi'u, ya sifantu da haƙuri, ya sifantu da jin ƙai, ya sifantu da tawabu'u, kaskantar da kai, ya sifantu da wato sifa na zama abin koyi ga wanda suke ƙarƙashinsa. To idan mutum bai haɗa waɗannan sifofin da wasu su ba, to ba a kiransa malami a musulunci. Ya rage naka suka duba, ko da yake da yawa daga mutane ba su da ma'aunin auna ilimi, ba su da ma'aunin auna ilimi. Wannan yasa ba su iya bambanta malami da mai wa'azi, ba su iya bambanta wane ne malami, wane ne mai wa'azi. Kowa ya sami dama, balle wannan zamanin na social media, balle kuma idan ya zama ba shi da kunya. Da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan ya zama ba shi da kunya, ko kuma za a iya amfani da shi wajen cin mutuncin wasu masu mutunci, wasu mutanen kirki wanda al'umma ke ganin girman su, shi zai iya yaga wannan mutuncin a zatonsa, wanda a hakika mutuncin kansa yake yagawa. To in ya zama wannan da sauri kila sai mutane ko a kila ya haddace wasu littafai masu dama, sai wannan ya ruɗi mutane su kalle shi a matsayin malami, amma a hakika malanta daban, a wannan abin da al'umma suke kallo daban. Ina so in gaya mana al'umman musulmi, wallahi duniya tana kallon mu, kuma wallahi duniya tana mana dariya. Duniya tana mana dariya. Waɗanda ba musulmi ba suna mana dariya, suna mamakin me yake damun masu karantarwa ne a cikin al'umma. Kuma abin da ya haifar da haka ba komai ba ne, babu tsari ne na gudanar da ilmantarwa da karantarwa. Kowa ya bushi iska ya zama malami in yana da kuɗin da zai iya sayan waya da kyamara ya sa a gabansa ya ɗan ja ayoyin da ya koya a islamiyya, kamar yadda mawaƙi, wato mawaƙin ina nufin kaina, na taɓa faɗa a wata waƙa: shaykhuhum kana yadrusu al-akhdari amsi wa jam'a al-huruf awwala amsi, idh bihi al-yawma fil majami'i yad'u shamikh al-anfi kal musabi bi mas, inna qul malik yaqul fi ghururi hum rijalun wa nahnu akdhib bi gas. Shikenan shi ma ya zama malami kamar kowane malami, zai iya, in dai ba shi da kunya, zai iya faɗin abin da ya so akan dukkan mai mutunci ko mai girma ko wanda ake to, amma abin da ba mu sani ba.
Constitution ɗin da muke jingina da ita ne, dutsen da muke tsaye a kan shi ne muke ƙoƙarin rusawa, ginin da muke tsaye a kai ne muke ƙoƙarin rusawa da wannan ayyuka. Saboda haka ina tunatar da mu cewa kuma abin bakin ciki, abin tausayi, wannan abin baya ƙara muni sai a watan Ramadan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana: idza kana yawmu sawmi ahdikum fala yarfuth wala yaskhab, wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni mru'un sa'imun. Wannan yanayin na watan azumi yana zama watan huce fushin wasu, yana zama watan ɗaukan dama na wato at-tanabuzu bil alqab tsakanin wasu. Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah, kuma har da masu saurara su ma suna taimakawa, da masu bibiya su ma suna taimakawa, da kai da ka ji wani wanda ya faɗi maganan da bai dace ba, da kai da ka yaɗa maganan wanda ya ji ya faɗi maganan da bai dace ba, ko ya aikata abin da bai dace ba, dukkan ku shuraka ne a cikin wannan sabon Allah. Allah Ubangiji ya gyara mana. Da haka yan uwa, don Allah a girmama, ba zan iya cewa ba mu da abin da ya rage mana na mutunci a cikin al'ummarmu kamar wannan mu'assasan ta addini. To don Allah ba da gudunmawa wajen kare mu'assasar mu ta addini mutuncinta. Ko sarakunan mu ai rigar addini ne a cikinsu, kuma shine dalilin mutuncinsu. Saboda haka wannan mu'assasar ta addini mu yi ƙoƙari mu kiyaye mata mutuncinta da masu intisabi da ita da sauran almajirai, wato sauran al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa, abin da ake yin nan duniya tana kallo, kuma duniya tana mamaki. Wai shin waɗannan ba su da magabata ne? Ba su da masu faɗa, masu masu faɗa ne? Abubuwan da ke faruwa ba ku ganin wasu ƙasashe ne? Me yasa irin wannan ba ya faruwa a sauran ƙasashen duniya sai a ƙasar? Allah Ubangiji ya gyara mana. Abu na ƙarshe, na tsawaita magana akan wannan da aka takaita ƙwarai. Magana ce takaitacciya akan halin rayuwa kuma. Wato, ‘yan uwa, muna buƙatar mu tsananta addu'a ga ƙasarmu da shugabannin ƙasarmu. Allah Ubangiji ya datar da su zuwa abin da ya dace. Mun sani sanannen maganan Al-Fudailu ibn Iyad: "Law kanat li da'watun mustajabatun la ja'altuha lis-sultan." Da za a ce ba ni ina da addu'a ɗaya kadai aka bani dama wadda zan yi, wadda Allah zai amsa, to da zan yi wa shugaba wannan addu'a, saboda shiryuwansa shiryuwan al'umma ne gaba ɗaya, wato jin daɗin al'umma ne gaba ɗaya. Wannan matsala ce daban, yi wa kai ne, ka yi wa shugabanni addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su zuwa ga yi wa talakawa adalci, zuwa ga tsamar da ƙasa daga halin kakanikayi, to yi wa kai ne. Kana yi wa kanka ne, kuma ba shi da alaka da idan ka ga abin da ba daidai ba, ka ce kaza ba daidai ba ne, shi kuma wani abu daban ne. Idan suka yi ba daidai ba, a gaya masu sun yi ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine ma mafificin jihadi. Saboda haka ɗan uwa, a mu tsananta addu'a ga ƙasar mu. A zahiri dai ba mu da ma'aunai, amma a zahiri dai abubuwa kamar sun ɗan fara sassautowa. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da sassauto mana da su. Ko da yake ana ta kokawa, amma mu dama mun san za a koka. Ana ta kokawa cewa mu muka tura mota, mota ta tashi, wasu sun haye sun bar mu. Wato ana ta maganar Muslim, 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 gwamnati ta zo ta Muslim, Muslim, waɗanda suka yaƙi gwamnati da duk abin da suke da shi su aka fi damawa da su. To wannan ba wani abu ba ne dalilinsu. Waɗanda kuma suke Su suka kawo gwamnati, suna ganin kamar an bar su a baya. To, ni dama ma'auni na a cikin waɗannan abubuwan daban ne, kowa ya sani tun fiye da shekara 10 muna ta faɗa. Mu ma'aunin mu kawai cancanta ne, saboda haka ni ba ruwana da maganan wani wane ne a waje kaza ko wane ne. Abin da kawai nake nema, a baiwa talaka asibiti ya sami magani, a baiwa talaka ilimi, a baiwa talaka hanyoyi, talaka ya sami tsaro, talaka ya sami abinci, talaka ya sami wutar lantarki. Ko wane ne zai kawo wannan, ko robot ne. Ko robot ne, ba ɗan adam ba, a kawo shi, in zai ba talaka waɗannan abubuwan za mu dangwala masa ƙuri'a. Mu damuwar mu ba zai yi wa talaka sai sassauta wato wahalan ƙangin wahalar da talaka yake ciki. Ba sallah za a yi ba, balle mu ce muna neman sai alaramma ko sai malam ko sai wanda muka haɗa addini. Wannan dama ni ita ce mazhabata, kowa ya santa shekara da shekaru. To amma abin da nake so yasa na zo da wannan magana, nake so in ja hankalinmu zuwa gare shi shine matukan al'umman musulmi, wato shi amfanuwa, amfana yana yuyuwa ne idan ka shirya amfanuwa din. Kana amfana ne idan ka shirya amfana. Idan waninka ya zama shi ke da ajanda, shi ke da tsari, shi ke da mutanen da suka cancanci abubuwa, shi ya san me yake so, kuma ya san ya zai yi ya isa zuwa ga abin da yake so. Kai kana can kana watse, kana ta faɗa da junanka, kana kakkarya, ba ku iya komai ba, abin da ku gwanin cewa sai yaƙin juna da ɓatanci da juna da ƙoƙarin duk wanda aka yana ɗagawa ya za a sassara kafafunsa. Shi kuma wancan yana can yana tsare. To komin ƙanƙantarsa, ba matsala ta yawan adadi ba ne. Yahudawa ba su da yawa a Amerika, ko ka ce ba su da yawa a duniya, amma kowa ya san abin da suke so kadai ake yi a duniyan nan. Ba su da yawa a Amerika, amma su ke juya ƙasar Amerika ba don komai ba, don sun san min haifu to ka yu'kalul katif. Saboda haka yan uwa, wannan yawar da muke gani wai muna da yawa, ko za mu kawo gwamnati sau dubu, sau dubu, ba sau 10 ko sau 5 ba, ko gwamnatin za ta zama tun daga shugaba har clerk har mai shara musulmai ne a cikin gidan gwamnati, in dai ba mu shirya amfana da wannan tsarin ba, to ba za mu amfana da shi ba, domin ba a iya yi wa mutum sai abin da yake yana mu'ahal, yana mu'ahal ga abin, yana da ahaliya, wato yana da ahaliya na wannan abin. Saboda haka yan uwa, na buƙatar mu koma gidajenmu, wato mu koma unguwanninmu, mu koma garuruwanmu, mu sako lissafi. Amma lallai lissafi ya kwance mana. Ba komai yasa ake cewa wani gwamnati an yi shekara 8 suna mutane suna ganin kamar ba su amfana ba, ba komai ya haifar da haka ba sai dan ba su shirya amfanan ba. To kuma haka ko da za a yi ta yi sau 100, in dai ba mu shirya amfana ba, to za mu amfana. Da haka yan uwa, ina ba mu shawara mu koma mu duba kawo, mu duba ina kayanmu ya tsinke, mu duba ina aka sami matsala a tafiyarmu, mu yi ƙoƙarin gyara waɗannan wuraren da aka sami matsala. Yanzu al'umma mu kowa ya sani mun raina shugabanni, ba mu da shugabanci, ba mu da shugabanci. Da yawa suna jin shugabanni. Wannan na faɗa wa wani, kuma ba laifi ba ne in faɗe shi a yanzu. Ranar da na ga a Oni of Ife yana sa doka na price control a garinsa, sai da ne hawaye. A lokacin da mu 'yan siyasan mu kowa ƙoƙari yake yi ya zama gwamna, ya ci mutuncin sarki, ya ci mutuncin shugaba lawa da ya nuna yanzu ni ke da ƙarfi. Kowa ƙoƙari yake kai, in ba hankali ba shugaban karamar hukuma ma ko kansila dama yake nema ya sami dama shugabannin addini da shugabannin al'umma ya kaskantar da su, yana ganin kamar wannan burgewa ne. Ga Oni a Ife yana sa doka a ƙasarsa, gwamnoni da jami'an hukuma suna biyayya gare ta. Ba.
Bayan nan aka ƙara kawo shi, ya je yana nema wa wani afuwa wajen wani babba. Babban ya ambaci manyan siyasa da suka zo wajen shi neman irin wannan afuwa, ya ce duk sun zo bai yi ba, amma kai tun da ka taso ka zo. Ya yi ya kusa jika da shi a shekaru, tsakanin su ya kai shekara 30 ko fiye da haka a shekaru. Saboda haka ba matsala ce ta shekaru ba, a shekaru yaro ne. In za ka yi maganar ilimi ko exposure ko nutsuwa ko komai, dukkan sarakunan mu ba za ka haɗa su da misali wannan ba a tuna. Amma saboda shi ne yanzu yake shugaban al'umma, al'umma ta ba shi wannan girma saboda tana shirye ta zama al'umma, tana shirye ta zama wata al'umma guda wacce take da jagoranci, take da sauti, take da mai faɗa a ji, take da wanda zai wuce gaba a shi. Mu kuma yanzu nema muke yi kowace irin dama za mu samu wulaƙantar da abin da muka gaje shi shekara 700 ko 800 ko kila 1000 na tsarin jagoranci da shugabanci. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne da muke buƙatan a koma bitan kawunan a mu duba ina matsalolin mu suka faru, mu duba ya za mu yi gyara. A idan ba mu yi wannan ba, kamar yadda nake faɗi, da shi da sauran abubuwa ire-irensa, ko sau nawa za a yi ta mulki, za a yi ta yi muna kallo. Amma dama ɗabi'a ne, mukaddima ce da yau ranar farko ne. A Suratul An'am. Suratul An'am ita ce sura ta shida a jerin suwar Alƙur'ani. Sura ce da ta sauka gaba ɗayanta a garin Makka. Wasu malamai suka ce banda ayoyi guda shida.
Latifar ita ce, in ka kirgo surori daga Fatiha, ita ce ta shida. A cikinta an ambaci an'am, an'am, an'am sau shida. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. سيتم من الأنعام حمولة وفرشا. Sau shida. Allah subhanahu wataala ya ambaci an'am, ita ce ta shida a jere. A gaba ɗayan Alƙur'ani, a gaba ɗayan Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ambaci al'an'am sau 32, sau 32. Abin da zai baka mamaki, na ƙarshe na 32, na ƙarshe na 32 ita ce aya ta 32 a suratu Abasa. Mata'an lakum wa li an'amikum, aya ta 32 ita ce faɗin an'am na ƙarshe a cikin Alƙur'ani. To in ka ɗauko 32 nan kuma ka dawo da shi suratul An'am, sai ka koma ayan da Allah subhanahu wataala ya faɗi nau'o'in an'am ɗin. Ko samaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'd ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat 'alayha arham al-unthayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat 'alayha arham al-unthayayn am kuntum shuhada'a idh wasaqakum Allahu bihadha
Zuwa ƙarshe. Sai ka ga a cikin wannan ayoyin Allah guda biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ce mana samaniyata azwaj, samaniyata azwaj. Sai ya ambaci min ad-dani ithnaini wa min al ma'az ithnaini, sai ya ambaci min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnaini. Ba huɗu ba? Ad-da'nu wal mazu wal iblu wal baqaru, huɗu ko? Samaniyata azwaj, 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 su takwas, takwas sau huɗu sai ya baka adadin 32, adadin zuwan an'am a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan mu'jiza ce ta adadi mai girma na wannan sura mai girma. Kamar yadda nace, sura ce gaskiya wacce wato abubuwan da ta kunsa na ma'anona, idan za mu ce iya ajma'u suratin fil Qur'an, gaskiya ba mubalaga ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfana da darussan da wannan sura ta kunsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan mu, yarda da mu, ya datar da harshen mu a cikin abin da za mu karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Amma Bismillahir rahmanir rahim, malamai sun yi saɓani, shin sashi ne cikin Alƙur'ani a kowace sura, wanda la inna Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wato a farkon surori, shin sashi ne a Alƙur'ani a farkon kowace sura ko ba sashi ne? Saɓani mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, ya tafi akan cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce a Fatiha, farkon Fatiha, kuma sashi ne na kowace sura, da haka dole ne a kowace sura a karanta ta. Ya saba gaba ɗaya da Imam Malik a cikin wannan matsala. Imam Malik ya tafi akan cewa a bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a cikin suratul Fatiha, kuma ba aya bace a cikin sauran surorin Alƙur'ani, ba bace a cikin suratul Naml, ba aya bace a illa dai a dan haka ma shi al-Imam Malik ya karanta bismillahir rahmanir rahim a bayyana sallar farilla. Shi a wajen shi za a karanta dan an shigar da abin da ba sashi Alƙur'ani ba, ba za a yi ba. Saɓani ne mai ƙarfi. Kuma dukkan suna da hujjoji masu ƙarfi daga ingantattun hadisai da ƙarfafan maganganu na ma'qul. Amma ina yawan hujjan malaman Malikiya ma'qul na akali da na hujjoji suna hadisi ga suna sanannu hadisan salatin bayni wa bayna abdi yusalli wa abdi ma sa'al da sauran hadisai sallallahu alaihi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr Umar kanu yattajuna alhamdulillahi rabbil alamin wa inna ja'ala al-fatiha wa ja'ala al-kalama alhamdulillah, saboda la yaqra'una bismillahir rahmanir rahim. Duk dai maganganu daga cikin wannan, amma ina yawan wata magana Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin wannan matsala, magana ce da take kotun mizan, yake cewa yake shi yana Shiga cikin abin da yake, sai dai bambance-bambance na kira'a na harufa, harafi ɗaya, harafi biyu, a sami bambanci, amma ba aya gaba ɗayanta wani ya ce akwai ta, wani ya ce ba. A malamai suka ce abin da ya sa al'imam Shafi, wannan kuma muhimmin matsala ce, muhimmiyar matsala ce, wato matsalar saɓani akan bismillah aya ce ko ba aya ba, ba sabanin malamai fiqh ba ne, saɓani a cikin ilimin qira'at aka shigo da shi majalin asalin shi ilimin qira'at, domin shi al-Imam Shafi'i ya taso a garin Makka, ƙari'in garin Makka ko mukri'in garin Makka shi ne Ibn Kathir. Ibn Kathir a kira'arsa ya tafi a kan cewar bismillahir rahmanir rahim aya ce a farkon kowace sura da aka yana karanta ta. Haka Imam Shafi'i ya taso ya ce. A karatu mutanen Madina musamman a Warsh, mun san Warsh da nafi yana da gare guda biyu, Al-Asbahani, Al-Azraq. To musamman hanyar Azraq din sun tafi kawai wahidan akan ba a karanta, sai dai in an yi karanta wannan sura in a cikin sallah ne a yi shiru gwargwadon yadda za a gane cewa akwai fasu tsakanin surori, za a shiga cikin sura ta gaba. Saboda haka karatun su kuma ba su karanta bismillah